Sallama. Jama'ar musulmi, kun ji wannan tsari. Akan wannan da'awar ne muke gina waɗannan makarantu, akan haka muke yaɗawa. Shi yasa ba mu ɓoye wa kowa ba. Duk wanda zai kawo ɗan shi makarantar nan, za mu koya mishi aƙida ne ta ƙaunar Annabi da sahabbai, aƙida ne ta mutunta 'yan ɗakin Annabi tun daga matan shi da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi har zuwa tashin alƙiyama. Aƙida ce ta fifita hadisan Manzan Allah akan ra'ayin duk wasu masu ra'ayi. Ba abin da muka ɓoye wa kowa, haka abin yake a rubuce, haka yake da jawabin baki, haka muke tara mutane ko ina muna faɗa musu. To haka nan kuma muka ainihin bayyana cewa babbar hanyar da muke bi wajen isar da da'awarmu ba ta jefa bama bamai ba ce, ba ta duka ba ce, ba ta zagin kowa ba ce, ta karantar da ilimi ce, amma a cikin littafi. A buɗe littafi a karanta shi min aljildati ilal jilda, tun daga bango har sai an sauke shi, komai girman shi, insha Allah. Wannan shine tafarkinmu. Shi yasa kaga wannan kafcecen littafi mai mujalladi 16 ko mujalladi 8 a cikin.